To, waƙa ta farko ita ce wadda na yi ma mai girma Alhaji Atiku Abubakar, Vice President na tsohon, ko in ce former Vice President.
Ya waƙar take?
Waƙan ta farko dai wadda ita ta samu karɓa da duk wanda ya ji ta ya santa zai gane. Wayyo mu wayyo, a yau mun ga takan mu tsintsiya ta wanke mu. Ke lema dawo, Baba Atiku muna kira, Allah dai ya taya mu.
Babu samu ba hutu yanzu kan ga mutane.
Sai Atiku insha Allah.
To, da farko dai sunana Haiba.
Ta ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada.
Duba kanki da kyau.
Zarafi ya so da ƙauna.
Ba za na manta wata Litinin ba, ranar za na je makaranta.
Ga sunana Ibrahim Idris, amma an fi sani na da Ibrahim Shagali Gobir.
Na'am, to Ibrahim, za mu fara da takaitaccen tarihi. Ya tarihin yake kuma ya aka fara gwagwarmaya?
To ainihin ni dai kamar yadda na ce maka sunana Ibrahim Shagali Gobir, an haife ni a sabon birnin Gobir ta jihar Sokoto. Haka zalika na yi primary school a Model Primary School Sabon Birni. Na zo na STC a cikin garin Sokoto, na sake koma a Sabon Birni, na kammala GSS Sabon Birni. Daga nan na wuce zuwa NCE, na yi NCE. Daga NCE kuma na dawo na fara, da yake dai tun ina secondary na fara harkan waƙa 2011. Haka zalika kuma na zo 2012 zuwa 2016 zuwa 17 na fara aikin rediyo.
Na'am, to tunda ka yi magana kana harkar waƙa kuma kana aikin rediyo, ma'ana ɗan jarida ne kai kenan. To mu fara da jaridar, ya aka tsinci kai a cikin aikin jarida?
To gaskiya da na tsinci kaina a cikin aikin jarida, ni dai ma'abocin sauraron rediyo nake. To sai ya zama ina aikin studio, ina mix down, ma'ana ina aikin studio, ina ɗaukan mutane suna yin waƙa ina gyara musu. To shine daga baya ina cikin aikin nan na harkan editing na studio, sai wani abokina wanda ake kira Yusuf Muhammad Ladan da shi da Nasir Ibrahim Jambuzu abokanai suka zo studio suka gani. Daga nan sun koma gidan rediyo, sai ake magana ana son sound engineer lokacin an buɗe Garkuwa FM radio. Sai suka yi min magana akan cewa akwai wani Babu Bello Kato, lokacin shine manager. Sai suka ce wai Ibrahim Shagali, ba za ka zo ka yi aikin ganin rediyo ba, ka riƙa tace shirye-shirye ana biyan ka duk wata? Sai ni ce musu a'a, ni na saba da in yi waƙa in je in kai a biya ni kuɗi, kuma na saba da zaman studio in ɗauki mutum in gyara mishi a sallame ni. Don haka ni ba zan iya gaskiya zama ga rediyo kullum in zauna tun da safe ba. Haka dai suka yi ta ja hankali na tsawon wata ɗaya ana abun nan, har na je na fara aikin editing na gidan rediyo, na zama sound engineer na Garkuwa FM. Shine karo na farko wanda na fara wannan aikin.
To amma kasancewar ku ke tacewa duk sautin da zai fita a rediyo, wani irin ƙalubale ka fuskanta ko kuma kake ganin cewar wani abu ne wanda ba za ka manta da shi ba a lokacin da kake tace murya?
Kam ƙalubale kan duk wanda yake gidan rediyon nan babu wanda bai faɗa da shi ba. Saboda in kana sound engineer sai kai wa mutane laifi. Wani ana saura awa 1 ko awa 2 za a gabatar da shiri, zai zo ya ce ma wane sauri sauri don Allah ka tace min shirin nan mu tura shi. Ƙila ma kai kana kan wani aiki. Wani kuma za ka yi magana sai ya kamar kana mai girman ka ko kana mishi ɗagawa. Sannan akwai lokacin da za a zo da aiki ana so ka fara shi, ana so ka wani zai zo da aiki tun da safe, kai kuma kila ba lokacin hito kana ba. In ya kama kiran ka sai ya ga cewa an ka ɗaga waya tai za ka yi mali na ba za ka, sai ya zama ba ka ɗaga sai ka hito, sai ya kama wulakanci. Wani kuma zai zo ya ce ma ga abin da ya so kai wanda ya san bai yiwa, to daga nan za ku samu matsala. Sannan na biyu, ni gaskiya ƙalubalen da na fuskanta lokacin, akwai wanda suna ra'ayin ni a ɗauke ni sound engineer ɗin, akwai wanda ko ba su da ra'ayi a ɗauke ni. Don haka sai sun kai ta bani pressure kala kala, abubuwa dai ga sunan suka dame. Amma gaskiya daga ƙarshe ita nasara ita ta yawa, shi yasa ba na kawo ƙalubale sosai.
To ina maganar na'ura, tutsun na'ura, akan ga irin wannan aiki wataƙil kana cikin tsaka da tacewan a samu tutsun na'ura ko kuma ba sai bayan an gama dai haka dai. Kai baka fuskanci irin waɗannan matsaloli ba?
Na fuskance sosai, don akwai lokacin da ba ni mantawa, wata ta yi ta kawo shirin tana tace mata, na gyara na tura. To ashe wurin tura ina ga sai an kaɗan ɗauke wuta, lokacin ba mu da inverter.
To ni shirin nan ban sai da an kai ba, cirewa yi kwatin ya aka yi, wallahi sai ya ba a sa shirin nan nata ba. Da ƙarshe cewa ta yi hasara ta nake ban tura shirin ta ansa, ko kuma sai ka tura ga na'ura kasa wanda daidai lokacin za a sa shirin ka rasa wani ya goge shi, ya an ka yi ya hita. Daga ƙarshe sai a da ana cewa kana hasada an baka shiri baka tura. Akwai irin waɗannan matsaloli daban-daban.
Na'am, to daga tace murya sai kuma ka tsallaka gabatar da shirye-shirye, ya aka yi aka samu wannan ci gaba?
Madalla. Wannan lokaci akwai wani da aka kawo ya yi consulting na gidan rediyon Garkuwa FM. Sai kawai ya je ne lokacin dama ina harkar drama, ya ji murya ta ce wannan zai yi program na Duniyar Ajabi, saboda Duniyar Ajabi akwai barkwanci cikin shi, akwai nishaɗi, akwai wasanni. Sai aka ce in gwada. To lokacin wanda yake manager program, wanda yake gabatar da shirin na Duniyar Ajabi, sai aka yi mishi manager program. Da aka yi mishi manager program, ayyuka suka yi mishi, sai aka bani shirin. Ranar da zan gabatar da shi, wallahi ban yi bacci ba, ina ta tunani shin ya zan in gabatar da shirin nan, ya zan yi shi. Haka na tashi da dare, na so jarida ta kai guda huɗu, na shiga na yi browsing ɗin labaru, na yi mi. Da ƙarshe da safiya ta yi sai na zo na gabatar da shirin nan, na haɗa mata da maza da aka yi. Lokacin da za a yarin ɗin shi program nan ya tai kowa ya ji shi, har nauyi ni ji ana kunna ni ji murya ta ce wai yau ni Iro ni na murya ta ga rediyo, wallahi sai ne ta jin nauyi. To bayan an ƙare kawai sai gashi mutane na ta kira na gaba suna ashe haka kai ƙoƙari, kai ƙoƙari. Da safiya ta kuma na zo gidan rediyo, waɗanda sun kai ba min sun yi waɗanda suka kushe yawa. To daga nan na fara gabatar da shi.
To ya yanayin shirin, nau'insa, ya ake gabatarwa, buɗewa wataƙila ko da rufewa? Kana faɗa waɗanda suke wannan yanki na Sokoto suna ji za su ce eh, tabbas Ibrahim ne muke tare da shi.
To da farko in zan gabatar da shi ina cewa Tabli Jam, a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa wata yarinya ta kwashi bala wasa da ita da mahinta. Da ƙarshe dai to haka zalika Hausawa suna cewa yau da gobe ƙarya ta boka, yau da gobe ikon Allah, waɗa da kishiya bai hana cin tuwonta, haka zalika babba ba shi canye tuwon 'yan yara. To maka akwai wani take wanda nake wanda hillani suna faɗa da ni da yawa, wanda nake cewa abun al'ajabi wai saniya ta haihuwa hillaci. To wannan muna shan kwasar balahasa da hillani na Gombe da kuma na Sokoto dangane da wannan.
To amma ya kake ganin yanayin karɓuwar shirin a wajen jama'a, musamman kai a karan kanka idan ka fita misali?
Wannan shiri shiri ne wanda ina gabatar da shi, duk da yanzu na ɗan dakata, sai da aka kai lokacin da wannan shiri yana ɗaya daga cikin shirarruwan da aka magana a kansu, wanda sanadiyar wannan shirin na samu kyaututtuka da dama, kai har kyautar mace an bani ya kai su uku ko huɗu dangane da wannan shiri, mutum ya ce ya ban ɗaya tai. Daga nan an bani kyautar mashin kusan guda biyu akan wannan shirin da nake gabatarwa, an bani kyautar kuɗaɗe, an gayyace ni wurare, an yi mini, an karrama ni, an bani kyaututtuka na girma, wanda akwai lokacin da ma na samu karya wanda na kwanta gida akan yawan zuwan da mutane kai da kuɗin da suka ba, wallahi cikin dare sai da na kuka.
Me ya janyo ka samu kariya?
Eh?
A cikin fannin aikin jarida ne ko kuwa gwagwarmaya ta gefen rayuwa?
Wannan ɓangaren waƙa ne na samu karya.
Na'am, to kafin mu je ga ɓangaren waƙar, shi wannan gabatar da shiri shi ma akwai wani ƙalubale da kake fuskanta ko ka fuskanta misali lokacin?
Kai kai kai, ƙalubale kam. Saboda ni ba na so ma in sake taɓo abubuwa, ai duk wanda ya san ina gabatar da shirin nan, wanda ke saurari ga rediyo da waɗanda suke zuwa gidan rediyo da waɗanda suka zama gidan rediyo sun san na fuskanci ƙalubale da yawa. Kai akwai wani lokacin da sai na hiddo labaru guda 10 ko 11 ko 12, a zo a ce min wanga labari, wanga labari, wanga labari, wanga labari, kakka yadda su ta yi on air, a cire min su su dawo labari huɗu ko biyar ko uku. Haka zan daure in yi ta surutu sai na cika minti 30 ɗin nan. Akwai lokacin da aka kama wani query, wallahi ba ni an ka ba shi ba, amma akan saboda wani bawan Allah ya sani gaba yana ganin cewa game da shirin nan ina abubuwa waɗanda sun samu karɓuwa, shi kuma kila yaran shi ko ɗayan shi yake son samu karɓuwa haka nan ba samu ko kaka. Wannan lokacin an ba wani query daga cikin yara ne, kuma suna ne ne rubuce, amma ni ya kace ni an ka ba shirin, ni an ka ba query. Sai ya duba ni cewa za a kamin query, ka ce su ga suna wani kuma ka ce nau, ka ce nina. Bayan wannan akan shirin nan lokacin aka gayyace ni akan haka nan ake so na Gombe, aka gayyace ni naje gidan rediyon Gombe. Da zan je sai da ni shiga rediyo na ba da dama na yi magana akan cewa zan je in yi kwana 3 ko 5.
Aka ce amma cikin hutuna na ce na yarda, na ɗauki hutun nan. Bayan na je na dawo, query aka bani. Bayan na yi ansarin query, an ka bani hutu na wata guda without salary. Na je ni zauna gida. Bayan na dawo kuma an ka ce, "Ibrahim Shagali, an dakatar da kai ga gabatar da shirin nan tsawon sati 2." Bayan na sati 2 kuma an ka ce kuma in jira sai an neme ni, saboda ga lokacin shirin ya samu karɓuwa da ba mu a tunani. To ni kuma daga ƙarshe gaskiya da na nazari, ni ji dama Hausa suna cewa idan ganga ta cika zaki to za ta washe. Sai ni ga cewa irin yadda mutane suke da ra'ayi da shirin nan sosai, suke da ra'ayi da ni, to bari in ɗan dakata kaɗan in huta in sha iska. Sai ni rubuta resigning, na ce na aji aikin na gidan rediyo, duk da cewa an lallaɓa wasu gidajen rediyo da dama, amma akwai wanda na koma ina cikin gabatarwa kuma kawai na ji ni dai na gaji da aikin rediyo a wannan lokacin, sai na ɗan dakata. Yanzu haka ina kan hutu kamin in ga yadda Allah zai yi.
To mu je ga ɓangaren waƙa, ita waƙar ya aka soma ta?
To waƙa, ina rubuta waƙa tun 2009 har zuwa 2011. 2011 na fara gabatar da waƙa. Na fara waƙa ta siyasa. Kuma lokacin na fara waƙa, ba ni manta Alhaji Atiku Abubakar, tun ina ƙaramin yaro nake son shi. Shi na fara yi ma waƙa ta ta farko. Da na mishi waƙa, wasu na ta dariya ta, suna mi iya za a yi ta kai gare shi, za a yi haka ne yi ta ta zo ta wuce. Kusan ma in ce ma ni duk yawan waƙoƙi na shi na hewa, duk da cewa ina waƙoƙi da, amma shi na hema waƙoƙi.
Tun kamin a yi zaɓe mun ta faɗa ba mu gamsu da tsarin ba.
Ku zo mu jaddada aƙidar mu.
Amma sai suka dage sai sun mulke mu ko ba maso ba.
Mu 'yan Atikulated ne.
To waƙoƙin siyasa kaɗai ka fi mai da hankali ko kana taɓa waƙoƙin rayuwa, soyayya da dai wasu abubuwa?
Ina waƙoƙin aure. Ina yin waƙoƙin soyayya amma ba sosai ba, don ni ban damu da su ba. Wannan wasu ma suna cewa waƙa kuka. Waƙa soyayya waƙa kuka ce ta ban tausayi. Kana ni kuma ba ita nake ba, ina yin waƙar maza, waƙar siyasa, waƙar aure, waƙar sarauta, kaji inda na fi ƙwarewa.
To waɗanne waƙoƙi ne watakil da ka rera su yanzu haka a social media za a iya cewa sun karaɗe wannan fage, an san da su misali?
To waƙa ta farko ita ce wadda na yi ma mai girma Alhaji Atiku Abubakar, Vice President na tsohon, ko in ce former Vice President.
Ya waƙar take?
Waƙan ta farko dai wadda ita ta samu karɓa da duk wanda ya ji ta ya santa zai gane. Wayyo mu wayyo, a yau mun ga takan mu tsintsiya ta wanke mu. Ke lema dawo Baba Atiku, muna kira, Allah dai ya taya mu.
Babu samu ba hutu yanzu kan ga mutane.
Sai Atiku insha Allah.
A ɓangare na abinci kaɗai abun kunya
Sir da masu halin zamba.
To misali ka ce waƙoƙi sun isa gare shi, to kai ka isa gare shi ko kuwa iya waƙoƙin ne suka je?
To waɗanda suke shugabanta in gabatar da waƙoƙin, wasu dai daga ciki suna cewa sun tura mishi, duk da cewa ni ina yin waƙoƙin ne ban damu da dole sai na isa gare shi ba ko waƙoƙi sun isa gare shi. Buƙata ta dai ni ƙaunar da nake mishi in isar da waƙoƙi na su kai jama'a ga jama'a su gane amfanin Alhaji Atiku Abubakar kuma su so shi, kuma Allah ya tabbatar da shi a matsayin shugaban ƙasa. Yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa nake dagewa ina yi, amma ni ban da tabbacin waƙoƙina sun kai gare shi, duk da cewa akwai wasu makusantan shi da suke magana da su akan cewa suna jin waƙoƙin. To ban da wannan tabbaci.
To amma akwai alkhairai da ka samu da waƙoƙin da kake masa?
Alkhairai to mutane da suke kira suna mai addu'a. Mutane da dama suna kira na da sassa daban-daban. Mawaƙi Atiku Abubakar, Alhaji Atiku, in ce na'am, Allah ya ma albarka, in ce Allah ya ƙara ɗauka, ce Allah ya kaza ya kaza ya kaza. Wasun su da yawa ma suna tunanin ina da kusanci da shi sosai. To ba san yi ne kawai nake ba saboda so da ƙauna.
Shi ya taɓa cewa a kawo ka ya ganka, ko kuma misali ka ji a ranka cewar waƙoƙin sun je gare shi yana sauraron kuma kai ne ya san da zaman ka?
Ina ji a raina kamar ya san da zamana. Ina ji a raina kamar ya san da waƙoƙina, amma bani da tabbaci. Ina ji a raina da yana da ra'ayi da abun da nake mishi duk tunda na daɗe ina yi. Amma ni dai bai taɓa cewa a kawo ni ba, ban taɓa haɗuwa da shi muka yi magana da shi ba.
Shi kaɗai ne wanda kake yi waƙa ko akwai wasu 'yan siyasan da ka yi wa?
Ina wa 'yan siyasa waƙoƙi da yawa, amma ni dai waƙoƙina sun yi karkata gare shi. Na hi jin daɗin in mai waƙa ko babu ko sisi, duk da cewa babu wanda ya taɓa bani. Ni ban taɓa samun ko sisi ko naira ga kowa ba dangane da waƙoƙin da nake wa Shi Alhaji Atiku Abubakar. Akwai wadda nake cewa komai tsananin wuya yana tare da sauƙi, ku rubuta da alƙalam da ba zai goge ba. In dai Najeriya ƙasar mu ta gadon nan, sai Baba Atiku ya riƙa insha Allah. Rikakken ɗan gwagwarmaya shi ne wannan gwani, ɗan kishin ƙasa, masoyi na ƙasar nan, fitacce kuma ga uban siyasa na ƙasar nan, Baba Atiku sai ka riƙe ƙasa insha Allah. Duk wanda ji ya san da wannan baiti, ya san da wannan waƙa.
Tsananin wuya yana tare da sauƙi, ku rubuta da alƙalam da ba zai goge ba. In dai Najeriya ƙasar mu ta gadon nan, sai Babu Atiku ya riƙa insha Allah.
To ita wane ƙalubale aka fuskanta, duk da a baya ka faɗa mana cewa wato a dalilin waƙa har karaya ka samu. Kuma mun so mu je a wancan lokaci, amma muka ce bari mu matsa fage na waƙa sai mu ji ya aka yi aka haihu a ragaya aka samu wannan jarabawa.
To lokacin gaskiya mafarin in samu karaya ga ƙafa 2019, na yi ma Alhaji Atiku Abubakar waƙoƙi da dama, na yi ma lokacin Tambuwal yana gwamnan jihar Sokoto, shi ma na yi mishi waƙoƙi da dama. To lokacin da shi mai girma Atiku zai zo Sokoto, ka san ana taruwa wurin tarbon shi, wurin taro. To an je a taro shi, mutane sun cika hili, sai aka ce a shakata da mawaƙa kamin ya zo. An kira ni ina saman mambarin ina cikin gabatar da waƙa shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar, kawai sai ƙafata ta ƙare. To ina tunanin lokacin gaskiya lokacin sanyi ne, Allah ya kawo kadara sai na kare. Aka ɗauke ni cikin mota aka kai ni asibiti, aka duba, aka kai ni gida, aka ɗaura ni. Na yi jinya tsawon watanni har aka ƙara zaɓe. Har aka ƙara zaɓe ban tashi ba, sai bayan watanni na ji sauƙi ni da kuma duk da haka na ci gaba da yin abin da nake cikin ikon Allah.
Na to daga ƙarshe misali yanzu kai a karan kanka a harkar waƙa, wataƙila har da jarida, me kake hasashe a nan gaba, ko kuma wane buri kake da shi, ko kuma wane tanadi ka yi?
To buri da hasashe da nake shine in cimma nasara, in na cimma nasara kuma duk wani ƙalubale ya zamo tarihi. Haka nake fata insha Allah. Sannan kuma wannan waƙar ta ku rubuta da alƙalam da ba zai goge ba, mafarin in yi ta. Mafarin in waƙa ku rubuta da alƙalam da ba zai goge ba, mafarki ne cikin dare. Ina bacci sai na mafarkin mutane sun taru ana murna Alhaji Atiku ya zama shugaban ƙasa. Ai a cikin waƙar akwai inda nake cewa a mafarki na na gansa akan mulkinsa, mutanen Najeriya suna masha Allah. Inda nake cewa na yi mafarkin Atiku ya zama shugaban ƙasa. Ai mafarkin ne ya zama shugaban ƙasa, shi yasa ne wannan waƙa. Kuma ni ba na wasa da mafarki na, na tabbata wannan mafarkin da yarda Ubangiji zai zama gaskiya. Idan ka ga Atiku bai zama shugaban ƙasa ba, to ba ka da rai, Allah bai maka tsawon rai ba. Amma in ya ma tsawon rai, sai ka ce dama Ibrahim Shagali Gobe ya ce da yarda Allah sai Atiku ya zama shugaban ƙasa.
Wannan waƙar Atikun ya ji ta ko kuwa?
Ina tunani ya ji ta insha Allah, tunda duk wani page nashi an ɗora ta, kuma duk wani nan makusancin shi an tuttura mashi ita. Duk da cewa ita an riga an ɗan gama da ita da ta wuce, kuma ga yanzu ɗin ga magana da ake wadda ne wadda ita ce ke trending, ita ce wadda nake cewa mu jinjina, mu jinjina, mu jinjina, mu jaddada aƙidar mu, mu 'yan Atikuletar ne, mai nema ba zai ki samu ba, mulkin mayaudara ba zai ƙara tasiri Najeriya ba, insha Allahu Baba Atiku sai ka riƙe ƙasar nan tsaf. Wannan waƙa kaga ga yanzu insha Allahu ina tunanin ana yi da ita kuma a ci gaba da yi da ita, kuma mutane suna nuna min sun ji daɗi, musamman kalmar nan da nake faɗin, mu jaddada aƙidar mu. Na yi wannan waƙa ne saboda in ƙara tayar da mutanen Alhaji Atiku Abubakar tsimi, su san cewa muna nan akan bakanmu, shi ma ya san cewa muna nan akan bakanmu, ban mu ɗebe tsammanin ya riƙe Najeriya ba. Sannan kuma ba ma so kowa ya karaya, saboda kowa ya tashi a ci gaba da hada-hada har zuwa lokacin da za a sake gwada insha Allah ya riƙa.
Daga ƙarshe wani saƙo kake da shi ga masoyanka masu wato bibiyar waƙoƙinka da ma dai wataƙila a iya cewa ko makusanta waɗanda suke tare da shi Alhaji Atiku Abubakar ɗin?
To abu ɗaya nake so in ce makusanta na Alhaji Atiku Abubakar, ni dai Muna yin waɗannan waƙoƙi ne, ko in ce muna goyon bayan shi ne saboda Allah, saboda ni kai ni yanzu in ka ce min idan mun haɗu da shi menene buƙata ta, kamar yadda ka tambaye ni ɗazu, buƙata ta ɗaya, ya zama ina waya da shi, in kira shi ya kira ni mu gaisa. Duk duniya banda buƙatar da mata kai min hakan. Buƙata ta ta biyu shine in ga ya zama shugaban ƙasa. Idan ya zama, to ko da ranar nan Allah ya karɓi raina, to na gode wa Allah, saboda wallahi ina da tabbaci yana kyakkyawan manufa. Duk wanda a Najeriya sai ya ce ya gode ma Allah in Allah ya abun Alhaji Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasa ne. Sannan magoya bayan shi, ni ina so su ci gaba da ƙaunar waƙoƙina kuma su ci gaba da bibiya ta. Insha Allah duk bayan wata ɗaya, wata biyu zan yi waƙa mai kyau dangane da shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar, kuma za a riƙa samu na ta YouTube ɗina Ibrahim Shagali TV. Duk wani waƙa nau da abubuwan da nake wa na Alhaji Atiku Abubakar za a same shi nan. TikTok ɗina yana na Ibrahim Shagali shi ma. Insha Allah duk wasu waƙoƙi da wasu abubuwa nake ɗora ta nan za a same su.